To azumi fa kashi biyu ne. Akwai azumi waɗanda waliyan Allah zaɓaɓɓu da annabawa suke kan wannan maƙamin. Akwai kuma azumi na gama garin musulmai wanda sai wata-wata a Ramadan ake wannan azumin. Azumin ama wato zaɓaɓɓun waliyan Allah, me ake nufi da as-sawm? Shine kamewa gabarin ci da sha da sha'awa da afkawa cikin mutuncin mutane da tsayuwan dare, ibada, karatun Alƙur'ani. An gane ko? To waliyan Allah, zaɓaɓɓun Allah, gaba ɗaya rayuwansu azumi ne, amma na ma'ana. Sun kame gabarin cin haram, sun kame gabarin shan haram. Sabida wannan azumin da Allah ya ce ka kame ɗin, Allah yana son ya tsarkake jikinka ne daga dauɗan haramu. Allah yana son ya tsarkake ranka ne ta samu khiffa, ta samu riƙa, ka samu riƙatul hijabi bainaka wa bain Allah, ka samu taushin hijabi tsakaninka da Allah, zuciyanka ta samu riƙa. Shi yasa Allah ya ce ka yi azumin. To su zaɓaɓɓun Allah suna yin azumin na rayuwansu gaba ɗaya ta hanyar ba da su ci haramun ba, ba da su sha haramun ba, ba da su yi maganan mutum bayan idonsa ba, ba da su zalunci mutum su doke shi da hannunsu ba, sun kame. Sannan da daddare, kanu qalilan min al-laili ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Da daddare ba su yin bacci. Idan lokacin alfijir yayi dab, sai su kama astaghfirullah, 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 kamar yadda Allah ya yabe su ya ce wal mustaghfirina bil ashar, masu yin istighfari bil ashar, wato dab lokacin da alfijir zai keto. Amma su azumin amawan musulmi shine idan azumi ya zo na Ramadan, sai a ce to a kame, banda ci, banda sha, banda sha'awa. Da daddare a yi ƙoƙarin ƙiyamun layl. Amma a iya watan Ramadan, Ramadana na fita sai kaga wasu sun koma cikin laifukansu, sun koma cikin zunubinsu. To a shekara in ya zago sai Allah ce to ku zo, ku zo ku shiga ruwa ku wanke zunubin nan naku, ku zo ku wanke wannan dauda, ku zo ku wanke wannan, ku fitar da wannan dattin da yake jikinku na abubuwan da Allah Ubangiji ya hana. Sai Allah ya saka mu mu yi azumi. Yanzu duk iskancin mutum in dai da imani a zuciyarsa, in Ramadana ya zo zai kame, zai kame. Dama haram ne yake sa ka ce ka abin nan. To da rana an ce kar ka ci, kar ka sha, baka ci haram din ba, baka sha ba. Da daddare kuma an ce wanda suke da shi su yawaita sadaka. Ka dan samu dai abin da ka samu kai fafutuka ka sa a bakinka, jikinka yayi rauni, sabon ma bara ka iya ba. In kai dan iska ne, iskancin ma bara ka iya ba. In kai mai shaye-shaye ne, shaye-shayen ma sai dai yan kaɗan waɗanda suke yin shaye-shayen da daddare, su ma Allah ya shiryar da su. To azumi yana tsarkake mutum ne, kamar yadda zakka ma da mu ga haka. Akwai zakka na waliyan Allah wanda gaba ɗaya sun ba da kansu ma Allah ne. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbih fa salla. Su ba wai suna yin zakka ne na kuɗi ba, zakkan kansu suka yi ma Allah. Sun ɗauki kansu sun sayar ma Allah. Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna.